أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai alkhairi, mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Zan so na ɗan isar da wani ƙaramin sako ko ɗan raddi ko martani kaɗan zuwa ga babban malaminmu Musa Asadu Suna Izala, wadda malami ne babba wata ɗa'ifa a cikin ɗa'ifofin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, wadda jiya ya yi karatu akan abin da ya shafi, akan abin da ya faru, wadda wani mawaki la'ananne sinanne ya zo yana isgilanci wa addinin musulunci, wadda kowa dai ya san me yake faru. Hau kan ainihin masallaci ya dinga, wadda ya hau kan masallaci ya dinga ta ainihin waƙa, ya nemo kafurai ko fasikai ko mujurumai daga cikin wasu, suka zo suka yi sahu, suka tada ainihin sallah, ko in ce suka tada ikama, ko ikama suka tayar dai ko ya sun tsaya, suka shiga sallan, suka yi raka'a ɗaya, a raka'a ta biyu da ya Allah wa ka kowa ya dole ya bari ba dole ne ne kan ha wallahi ya wulakanta shi, ya kaskanta shi. Duk wanda zai kaskantar da addinin mu ko ya wulakanta addini, Allah ka wulakanta shi, ka kaskanta shi, ka nuna mai gazawarsa, ci bai kai ba ko bai isa ba. Wannan abin da ya faru nan bai faru da sai ka ɗauko wata ɗa'ifa. Yakan so ya haɗa abin da ba zai haɗu ba. Malam Musa, kana son ka haɗa abin da ba zai haɗu ba? Wa ka taɓa gani a cikin sallansa yana kiɗa? Wa ka taɓa gani a cikin sallah yana rawa? Wa ka taɓa gani a cikin sallah yana kiɗa yana rawa, ko kuma mutum a cikin sallan yana bai yana kasida? Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ba wai don haushinka da wasu ɗa'ifa dai sa ka kutunta aikinsu da aikin wannan ba. Aikin mu da nasu da wani aikin mu da muka yi, mu yan uwan mu sha'irai suke yi, ba zai haɗu da wannan abun ba. Wallahi babu yadda da a yi ka haɗa wannan in ba dai kawai ka sane mu ne yasa kake so ka haɗa laifin, ka shuɗan na laifin shi da namu. Ai duk iskanci, duk yadda ake ainihin rawan kiɗe-kiɗe na ainihin sha'irai suke yi, to ina son in sanar da kai ko in tuna ta ma ka san da cewa lokacin sallah da zo muna ana barin komai a zo a ba ma sallah muhallinsa da hakkinsa, a zo a yi sallar da a dakatar da komai, a sayar da komai. Ko karatun Alkur'ani ake yi don wani na sallah, rage murya ake yi, sassauta murya ake yi, sai ya gama sallarsa. Ba a yin wani abu da zai ɗauke hankalinsa ya mantar da shi game da abin da ya shafi ibada. To taya mu da muka san girman ibada, muka san girman sallah, da ka zo ka haɗa mu da mutum da fasiki fajiri, watakila bai san sallah ba, bai san ma mai addinin Islam ba, zai zo ya izgilanci da sallah, sai ka zo ka kwatanta shi da aikinmu. To shin wa ka taɓa gani cikinmu ana sallah ana kiɗa ko ana sallah ana rawa? Wa ka taɓa gani? Mu ka san dai da cewa wannan ƙarya ke, ka san dai ko sallah ake in ana sallah, wallahi karatun Alkur'ani dai ana rage murya, ana shuru ma. To don haka wannan baka yi adalci ba, kuma baka ɗauki hanyar adalci ba. Amma yadda kafin nan ibi cikin bayanin ga abin da ya fara nunawa jiya, ya yi wani jawabi, bari in nuna abin da ya yi, ni ma sai in ɗan yi jawabi. Idan akwai abin da ni ma kamata in nuna, sai in nuna. A biye mu sannu a hankali, mu ga abin da ya fara ɗaukawa ya saka jiya mu gani. Gafarce ni. Ana gani da kyau? Muna da matsalar NEPA ne. Matsalar NEPA ne wallahi.
Wannan wani ne wanda yake ainihin baitoci ko kasida zuwa ga Sayyada Fadima ‘yar manzon Allah da kuma ainihin mijinta Sayyidina Aliyu da Hassan da Husaini, wadda yana ainihin a kasidan da yake ko baiti da yake, wadda ya haɗa ta da kiɗa kuma yana rawa a ciki har ya jike gaba ɗaya ya yi ainihin gumi. To wannan me haɗin ta da wakan da wancan fasikin ya yi? Me haɗin ta da wa ainihin abun da wancan fasikin ya yi? Wannan kasida ce wadda kawai yake yin ta yana ɗan motsa jiki ne kawai shikenan, amma ai ba a kusa da masallaci ba, kuma ba a gurin ibadan wasu ba, kuma baka ga abun a lokacin da ake wata ibada ta farilla akan mutane yake zuwa yayi wannan abun ba. To yanzu misali, mun ga wannan ko? To bari in ɗauko wani abu daga cikin nasu, sai mu gani, sai mu yi hukunci, mu gani ya abun yake. Don Allah a bi mu sannu a hankali, saboda mu kari juna, kuma mu ainihin tabbatar ma juna gaskiyan abun da ke tafiya. Allah ya ba mu ikon yin adalci. Ana gani da kyau? Yawwa, alhamdulillah. Idan ka ce a cikin musulunci ina aka samu ana baitoci an haɗa shi da kiɗa kuma ana rawa ana garwaye, wadda akwai hujja cikakkiya. Wannan ita ce hujja. Farkon musulunci lokacin da aka yi Fathu Makka, kowa ya gani da idonsa, da mata da maza da ganguna ana ɗan tattaɓawa, ana kuma kiran sunan Allah, kuma ana kiran sunan manzon Allah a cikin waɗannan baitoci da suke yi lokacin da aka yi Fathu Makka, wadda kowa ya gani kuma kowa ya ji. Lokacin da Annabi ya hijira ya zo Madina, da mata da maza suna baitoci, suna ɗan ganguna kaɗan kaɗan, wadda wasu su ce gangunan shafe, wasu su ce mandiri, kowa ne da yadda ainihin ya ma baitoci ya ma gangan ainihin fahimta. Amma baka isa ka ce ba a yi ba. Idan wani ya yi, to da waɗannan ne ya yi kwaikwayo, shi yasa shi ma ya aikata abin da suka yi, saboda irin lada da Allah ya ba su, shi ma Allah ya ba shi wannan ladan. Ina fata mun fahimta. Duk abun da zaka ka dinga yin adalci, kar ka ce kwata-kwata abu babu a musulunci, ka manta da abun da ka sani saboda ba ka son ka ma wasu adalci. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan gaskiyar magana shine lokacin da aka yi hijira, an yi ganguna, an gani da mata da maza ana rawa, ana tsalle, ana murna saboda sayyidul wujudi nabiyir rahmati. Wadda ku kuma a zan ce ku waɗanda Allah ya ɗan rage muku ɗan son shi kaɗan, kuna ga kamar hakan ba daidai ba ne. Ba zan ce ku makiyin Annabi ba, ba zan faɗi haka ba, amma zan ce wadda son ku da shi ɗin ba sosai ba, ku kuna ga hakan kaman ko an girmama shi ko an kambama shi ko an ɗaga shi sosai. Babu haka ba ne ba. Wadda wannan soyayya ce yadda mutane suke ji suna son Annabi. Yanzu misali, wanda yake karatun Alkur'ani, yana karatu, yana tilawa, za ga yana hakan nan, yana hakan nan, sabon daɗin da yake ji a tilawa. Haka zalika wanda yake baiti zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma lokacin da yayi baiti, sabon daɗi da sabon murna, sai ka ji yana motsawa, yana ainihin menene, yana ainihin jijjiga jikinsa, bai ma sani ba saboda me ya shiga ainihin shakahat na soyayyan ma'aiki. Kuma Allah ya kara mana, kuma mu muna kai, kuma ba za mu daina ba, ba za mu bari ba. In da ku mutu sai ku mutu. Amma ka zo ka ce mana ai mun haɗa wannan abun da wancan yayi, shi fa da sallan da shi ne tsakaninmu. Sallu baini muslimin da kufri, sallah ita ce tsakanin musulmi Ita muke tinkaho ba'adal tauhid, bayan tauhidi sai mai sai sallah. Sallah ita ne aiki babba, to da ita yi muku izgilanci. Abun da ya kamata shine mu tashi mu yake shi. Duk yadda aka yi, musulmi ba zai yi yadda ya yi ba, ba zai kwatanta ma yin yadda ya yi ba. Ai duka mu mun san ba a izgili wa Allah subhanahu wataala, amma wannan izgilinci yayi ma Allah, ya ma addinin Allah, ya ma addinin da mu muke gadara da shi. Daga wannan ba abu ne wanda ya kamata ka fito ka ɗauko wani abu na kashe menene menene ba. A bari mu sa clip na gaba sabida dan yi wani lokaci kaɗan. Ina ga ba shi nake so ba.